Farko ana sanar da mu cewa yau ne Asabar ɗin ƙarshen wata wacce aka saba kewayawa don karɓar taimako na kula da janareto don gabatar da wannan karatu. Akwai wani bawan Allah wanda muna tare da shi a nan wanda ya alkawarin bayar da 2,000 watan da ya gabata ya bayar, kuma wannan watan ma ya bayar. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi da arziki mai amfani. Sauran yan uwa kuma Allah ya bada ikon taimakawa, gashi nan ana kewayawa. To wannan kenan. Na biyu, wani bawan Allah ya ce, salamu alaikum, Allah ya shiga lamuranka. Wa alaikum salam, Allah ya shiga lamuran mu baki ɗaya. Ya ce, malam, zan aurar da ‘yata mace, ina son shawara dangane da murnar da nake so na nuna, wacce shari'a ta yadda a yi, saboda ina da famili waɗanda su ba sa yin murna ta shari'a, sai dai koyi da wasu daban. Malam, ina so in ɗabbaƙa ta ta yadda za a gani a yi koyi da ni. Allah ya shiga lamuranka. To Allah ya shiga lamuran mu baki da. To da farko dai ka sani biki ba haramun ba ne, amma ƙa'idoji ne na biki suke da wahalar kiyayewa, amma suna da sauƙi ga jajirtaccen namiji. Kar ka hana mata su yi biki, amma ka yi iya ƙoƙarinka na kada su yi biki tare da mazan da ba su halatta ba. A killace su su yi biki iya nasu. Idan za a kawo wani wanda zai zama mai kiɗa ko mai wani abin da zai sa su nishaɗi, to ya zama ko yaro ƙarami ne wanda bai balaga ba, ko kuma mata 'yan uwansu. Wannan ba laifi ba ne. A zamanin Annabi ana waƙa, ana kiɗa a gidan aure, amma mata ke wa mata, ko yara ƙananan da basu balaga ba su yi wa mata. To wannan ba laifi ba ne ba, ina fata an gane. Na biyu, ka yi iya ƙoƙarinka ka ga bikin nan nasu bai ci karo da lokutan ibada ba. Ana sallar magariba suna kiɗa, ko ana sallar azahar suna kiɗa. Shi yasa zaka ga wasu da hikima sai su kai bikin dare, saboda dare ya fi yalwan lokaci. Ina fata an gane. Sannan abu na uku, ka yi iya ƙoƙari ka ga ba a yi biki wanda za a fitar da tsaraici ba. Ko da za a yi anko, abinda ake cewa anko, kayan biki da za a sa kala ɗaya, to ya zama an yi shiga mai kyau. Da wannan ba zan manta ba, ministan shari'a na Najeriya mai ci a yanzu, Abubakar Malami, ya taɓa aurar da 'ya'yansa a jihar Kebbi, wanda a lokacin in ban manta ba Malam Kabiru Gombe shi zai yi walima, to amma yana umara. Da aka kira ni a gurguje na tafi Kebbi don in je in yi walima ko wa'azin walima ga mata. To abin da ya burge ni shine gashi dai 'ya'yan gwamnoni ne da 'ya'yan ministoci, amma duk kayan da suka sa irin doguwar rigar nan ce after dress, ba wata wacce ta shiga fitsara. Kuma sannan abu na biyu da na taba da na daɗa gani a wajen bikin wanda ya burge ni, wanda shi ma aka ce shi ya sa lalle a kula, shine ba a yadda da liƙin kuɗi ba. Duk wanda yake so ya ba wa uwa amarya gudunmawa ko wani abu, to ya zo ya bayar a dunkule, amma kar ya zo ya liƙa kuɗi. Wannan kam ni shaida ne, ganin ido na ga wannan. To kaga wannan yake nuna cewa ashe ko ma a ce cikin mawadatan ne, in ka so ka yi abin da ya kamata za ka iya. Ya danganta da jajircewar uban amarya ne da kuma isassa da iyalansa da isassa da gidansa. Da haka in ka yi wannan, insha Allahu kuma za ka ga canji hatta a zaman auren, Allah zai sa albarka. Ko shakka babu, da yawan auratayya a wannan bikin ake kwashe albarkarsu. Sai ka ga iya farin cikin na kawai a watse daga bikin ne, ana watsewa daga bikin shikenan an gama farin ciki. Kullum amarya ta rasa kan angon, shi ma ya rasa kansa kanta, saboda sun riga sun cinye farin cikin nasu da sabawa Allah. Da haka ina baka shawara ka kiyaye wannan. Ko da za a yi anko, to ka sa sharaɗi. In ka ga dama za ka iya ƙulla alaƙa da 'yan hizba na unguwarku, inda za a yi event ɗin, ɗakin taron, ko inda za a kama musu, in ya kai a kama musu inda za su yi bikin, to a kawo 'yan hizba mata su tsaya. Duk wacce ta zo da shigar banza ta fita. Sannan matuƙar lokacin sallah ya yi, su je su dakatar da taron, dole a tsaya a yi sallah, ko an tashi duka ko kuma a tsaya a yi sallah a zo a ci gaba. To insha Allah in kai wannan ka kwatanta ƙwarai da kyau. To sannan kuma zuwa wajen kai amarya, shi ma yana daga cikin wajaje na rashin kyautawa a lokutan bukukuwa. Ba laifi bane in za a raka amarya da abubuwa na nishaɗi, to amma a ka'ida ta addinin musulunci masu hankali ke raka amarya, ba mahaukata ba.
Ka taɓa ganin mahaukaci ya ɗauko kayan gilas ya kai shi lafiya? Da yawan mahaukatan masu tuka abin hawa ko su kashe amaryar. To ka ga wa gari yawa ya amarya nawa aka yi haɗari aka kashe, ko su zo su gurgunta ƙawayen amarya, su yanzu duk sun mai da su musakai, me ya zafi? To kaga duk wannan bai kamata ba. Shi yasa zaka ga magabata na ƙwarai abin da suke yi, ko shi uba ya kai yarsa da kansa ana yin haka, ko kuma a samu dattawan mata biyu zuwa uku kaɗai a haɗa su da amarya su kai ta ɗakin mijinta. To wannan shine ƙa'idoji da ya kamata a ce an kiyaye na zahiri wanda ido ka iya gani da sunan biki. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya sa a biki lafiya a gama lafiya. Kar ka matsa musu ka ce ba za a yi kiɗa ko rawa ba, ƙa'idoji kawai ake sawa. Nana Aisha tana ba da labari ta ce mun je za mu kai amarya, na gaya wa annabi za mu tafi kai amarya Madina, sai ce ya Aisha babu wani abu tare da ku na wasa? Fa innal ansara yu'jibuhum lahaw, mutanen Madina fa suna son wasa, bai kamata a kai amarya salin alin karatun yankan jaki kamar gidan mutuwa ba, a'a ya kamata a je da wani nishaɗi. Nana Aisha ta ce na tambayi annabi to me ya kamata mi, ya gaya min ga waƙoƙin da ya kamata ku yi. Da haka akwai raha a addini, akwai biki a addini, akwai nishaɗi a addini. Mutum ba mala'ika ba ne, to amma kada kuma wajen biki a jawo fushin Allah, kada wajen nuna farin ciki kuma a jawo damuwa ta fuskar shari'a. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Sannan shawarar da zan baka ta ƙarshe, kada komai ka rinka sakawa mata. Din galibin abin da ke lalata harkar aure a yau sakawa mata. Asali ɗaura aure da hidindimin aure mata rakiya suke, ba su ne ƙirjin biki ba, maza su ne ƙirjin biki. Kai za ka yi wa ango sikirinin ka ga ya cancanta ka bashi, ba ca za ka yi bari in shawara da uwarta ba. Duk wanda ka je neman auren yarsa ka ce wai bari ya shawara da uwarta, to ya kifar da kansa tun a farko in kai ka san kanka. Dattijo kallon ka yake, in ka cancanta ya ce ya baka, sai ya gaya wa uwar. Tun zamanin annabawa haka ake aure, ba a cewa bari mu je mu shawara da uwarta. Uwar da bata wuce an jima ita kanta ta ce a sake ta ba, to wacce za ta ce a sake ta kuma sai ta ɗaura aure? Ka taɓa ganin irin wannan? Ko ya zo ya ce kan samu saɓani da matarka ta je gida, kuma ka je biko, babanta ya ce to bari dai mu ji yadda suka yanke da uwarta. Suka yanke da uwarta? Ai ba abin da za su yanke wanda zai zo mani. Ba raina iyaye mata muke ba, amma Allah bai ba su wannan damar ba. Shi yasa in dai aka ɗauka aka ba su ita, to ba za su yi amfani da ita ta yadda ya dace ba. Mata yau da yawa sun kashe wa 'ya'yansu aure ba sani ba, saboda wata magana ma bata san yadda za ta yi ta ba da amsa ba, bata san yadda ya kamata ta yi magana da suriki ba. Ta ɗauka magana suriki da suriki daidai take da magana da mijinta. Shi ko mijinta koyaushe ya ɓata mata rai, za ta iya gaya masa duk abin da ta ga dama. To si suriki ba haka ake ba. Mijinki zai iya shanye magana ki, amma surikinki ba dole ne ya shanye magana ki ba. Kuma shi surikinki surikinki ne, ba mijinki ba ne. Yakki yake aure ba ke yake aure ba. Da haka dole sai kin tauna kin hura, ki san me za ki gaya masa. Da haka asali za ka ga a ƙasar Hausa, kuma haka abin yake har a addini, ɗawainiyar aure maza ne 100% ko ka ce 95% suke gudanar da ita. Tun daga ɗaura auren ko tun daga zaɓin mijin, bayarwar ɗaura auren da tsayawa a kai, komai maza ke sa ido, dole sai an yi daidai. Shi yasa zaka ga yanzu shi kansa Bahaushe ya fara dawa cikin hayyacinsa. Yanzu an daina barin mata su karɓi lefe, saboda wata tun daga wajen karɓar lefe za a fara rigima da su. Yanzu ku ga abin da suka kawo. Yanzu na je karɓar lefe satin can da ya wuce, ina zuwa an jijjibgo mana akwatuttuka, wai aka ce a buɗe. Na ce to mu game, ina ruwanmu da su? Me ya haɗa mu da su? Ku kai musu can su buɗe kayan su, mu ba abin da ya haɗa mu da su. Mu kawai Allah ya sanya alheri a wuce wajen. Amma garin wannan kwainenen na mata an buɗe, ai kaza ma kaza aka sa, ka ga ma kaza, irin saitin nan ce ta kantin wane, to duwa ya kai ki? Wata sai ta to dai abin dai gashi nan ba yabo ba fallasa, to ai kin lalata aure tun daga nan. To daga nan su ma dangin miji da suka kawo, in suka ga ba a yaba ba an aje magana, sai je to ai dai haka ne, ga menene guntun gatarinka ya fi sari ka bani, ai zakaran ka raƙumanka, shikenan sun fara yadda magana. In ba a yi wasa ba wannan magana jikokin sai ta jikokin wannan auren sai magana ta taɓa su.
Tun ba su zo duniya ba aka fara musu rigima. Shi yasa zaka ga maza a yau sun fara shiga taitayinsu, sun fara dawo da abubuwan hannuwansu dan matsalolin su ragu. To hatta harkar biki sai mun tsaya mun jajirce mun shiga. Matukar ba a shiga ana ce musu yi bari ana jajircewa, to za su jawo maka abin da zai zo ya fi ƙarfinka. Za su jawo maka abin da har abada ba za ka fita daga cikinsa ba. Allah ya kiyaye, Allah ya sa a yi biki lafiya, Allah ya sanya alheri. Takarda ta gaba ce, dan Allah matsayina na abokin ko makocin Kirista, sai suka kawo min abinci na Kirsimeti ko New Year, zan ci abincin ne ko zan bar shi? To matsalar inda take a Najeriya muke kuma a zamanin yunwa. Dole waɗannan tambayoyin su yawa, dole ne. Kun samu a tsaka mai wuya, mu ce kar a ci, ya ce tawafa malam. Wallahi takarda ga ta nan duk ire-iren su ne, tambayoyi wajen uku duk akan cin abincin Kirsimeti. To kuma zamanin yunwa ake, sai haƙuri. Maganar gaskiya ya ɗan uwa, ba a cin abincin Kirsimeti. Duk abin da dafa shi ake yi dan Kirsimeti ko dan dukkan wani biki da Allah bai yarda da shi ba, Annabi bai yarda da shi ba, to ba a cin abincin da aka dafa dan wannan bikin. Nama ya shiga ciki da dukkanin wani abin da wuta ta sarrafa. Amma abin da wuta bata dafa ba, kamar lemo, kamar kayan marmari, ayaba da sauransu, to wannan magabata sukan karɓi na Kirsimeti su ci. Amma duk abin da girka shi ake yi, ko tuwo ko miya ko nama ko shinkafa da faduka ko fried rice ko ma wace iri ce, in dai an girka ta to haramun ne a ci da sunan bikin da Allah da ma'aiki ba su yarda da shi ba. An gane ko? Kila wani ya ce to me yasa aka ce a ci wancan ka a ci wannan? Haka muka gada daga iyaye da kakanni na annabawa da sahabbai, haka suke yi. Ba mu da wata hujja da za mu ce me bambancin wancan da me bambancin wannan. Ina fata an gane. Magabata na ƙwarai sun kasance idan Kiristoci suka ba su alawoyi ranar bikin Kirsimeti suna karɓa su sha, amma in girkakken abinci suka ba su ba sa ci. Wasu malaman suka ce la'alla saboda a cikin abinci akwai nama, naman su kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Kada ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah ba wajen yanka shi domin fasikanci ne. To wasu sai su ce to ai ba nama, ko kuma naman ai mu suka kawo muka yanka. Da naman da ka yanka da wanda shi ya yanka da kansa, in dai dan Kirsimeti ne duk abu ɗaya ne. Domin manufar ita ce al'amalu bin niyyat. Niyyar dai shine Kirsimeti za a yi wa, ko kai ka yanka ko shi ya yanka. Kuma ca aka yi maka ma duk Kiristoci ne ba sa bismillah wajen yanka? Ai suna bismillah wajen yanka wasu daga cikinsu, musamman Yahudawa. To manufar ce kawai Allah baya so a taimake ta. Shi yasa zaka ga in ba na Kirsimeti ba ne ya halatta a ci. Yanzu rastauran na Kiristoci kana da damar ka je ka ci abinci, hotel na Kiristoci kana da damar ka je ka sai abinci ka ci, amma ba na Kirsimeti ba, na yau da kullum. Sahabbai sun tambayi Annabi, muna zuwa ƙasashen Kiristoci kasuwanci, kuma suna dafa abinci kuma muna siya, ya zami da naman? Yace sammullaha wa kulu, ku rinka bismillah kuna ci. Amma wannan kaga ba na Kirsimeti ba ne ba. Ina fata an fahimci wannan. To sannan wani ya tambaya ce wai bonanza da coci take, coci tana yin bonanza a irin wannan lokaci, musamman kayan abinci. Matsalar dai abin da na faɗa ɗin ce, yunwa ce. Da a ƙoshe kake ma ba za ka tuna da wannan matsalar ba. Bahaushe ya ce kowa tuna bara ya ji daɗin bana ba. Fatara mai tada tsohon bashi. To Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu wuce lafiya. Da ka hatta bonanza ɗin da suke in dai dan sunan Kirsimeti ne haramun ne, domin taya ɓera ɓari ne, taimakon ɓarna ne. Ubangiji kuma ya ce wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya akan sako da ƙetare iyaka. To kwa duk wanda ya taya farin ciki ko wani abu da ake gudanarwa da sunan Kirsimeti, ai ya taya Kirsimeti. Da haka wannan bai halatta ba. Ana sanar da ni cewa taimakon da aka samu yanzu 6,640. Allah ya saka da alheri.
Malam, to in ɗanye suka bayar a iya karɓa kenan kamar shinkafa?
Duk ɗaya ne, ba a karɓa. Kawai abin da ake karɓa wancan ne. Gobe insha Allah muna da lacca wadda za a gabatar a Rijiyar Lemo, Layin Azman, masallacin Abdullahi bin Mas'ud, magariba zuwa isha, kuma insha Allah ni zan gabatar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.